Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu akan wannan channel namu mai suna Sana'a Salon Arziki. Kamar yadda muka sani kuke bibiyan mu akan wannan channel namu mai suna Sana'a Salon Arziki. Muna kawo muku sana'o'i daban-daban da suka shafi sana'ar hannu, musamman sana'a ta ɗinki. Wanda mun san sana'a ta ɗinki sana'a ce mai ɗimbin tarihi kuma daɗaɗɗiya, wacce take taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin al'umma. To a yau ma dai ga shi ɗin Allah cikin ikonsa mun zo muna za mu ɗinka abin da ya shafi hannu na kwala. Yaya ake ɗinka shi? Hannun kwala kamar yadda muke gani ko muka sani yana da siffofi daban-daban. Akwai siffa direct, akwai kuma indirect. Ma'ana akwai wanda yake da haɗi, akwai kuma wanda yake bayi da haɗi. Wannan wanda muke son mu yi shine wanda yake bayi da haɗi. Ma'ana direct ne kawai za a ɗauki kwala a ɗaura sai a ɗinka shi, wanda yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Musamman in mai kallo ya tsaya ya sa ido sosai ya ga yadda za a haɗa shi. Misali yanzu mun sa stop kwala, abu na farko kenan. Yanzu ga shi sai mu yanka wannan ainihin tsagar ta hannun lin. Misali za mu fitar da tsagar hannun lin. Za mu auna misali inci 6, kamar misali inci 6 muka auna. Wannan kamar misali inci 6 kenan. Sannan sai mu ɗauko ainihin hannun sai mu juya shi misali, sai mu ɗauko ɗaya daga cikin wannan tsagar hannun kwala ɗin sai mu ɗora shi. Misali za mu fitar da kamar inci 3 a can gefen. Sai mu take shi misali. Ga shi mun take ɗaya na hannun dama kenan. Sai mu ɗora shi ma na hannun hagu mu zo mu take shi. Kar a manta a mana subscribing, a danna ƙararrawa kan wannan channel namu. Za a ringa samun ayyuka daban-daban akan wannan channel namu. Yanzu ga shi mun take shi, sai mu zo mu tsaga bakin yadda zai fitar da ainihin hannun lin ɗin. Kallon mu ku ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum.